Mafi girma akan dukkan abin da muka taɓa a baya, domin muhalli yana daga cikin wasu abubuwa na necessity na rayuwa. Muhalli wani abu ne da kowane ɗan adam yake da buƙatarsa. To muna tawassali da wannan suna, muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto abin so ga kowane al'umma da za su yi arba da wannan shiri da za mu yi.
Za mu ɗau voice over da Allah ku shiru.
Kale, kowa ya shiru.
An iya zuwa nuna amma ba iya nuna. Kuma don Allah mu ji a ranmu cewa kowa shi aka rabu za a zo aikin nan. Mai aikin nan as a team, wasu ba mu taɓa aiki tare da su ba. Sai dai wataƙila na zo na yi acting a fim, kai ka zo, wani ya yi kamara, wani ya yi da sauransu. Misali, na zo a matsayin na director ga producer da saba aiki da shi, za ku wasu bakin al'amura. Duk abin da ya zo mu yi biyayya a kai, mu tafi akan haka. To Allah, ni abin da nake so kawai kowa ya mai da hankali akan abin da yake. Ni matsala ta ɗaya, na buƙace ka akan aikin ka ne baka. Idan ka zo ka haƙura da aikin kowa, ba ruwana da girman aikin da ka taɓa yi, ni na wani sani shi na zo yi yanzu. Kuma tun da kai da za ka zo ka yi, ka bani dukkan lokacin da nake da buƙata ne aikin nan mu lafiya mu gama lafiya. Zan mutunta ka ko da na girme ka. Saboda haka ni ma ka mutunta ni, ka girmama sufana, ka girmama mun furfurata da wanda yake gaba da kai. Bin na gaba bin Allah.
Gaskiya malam yana jin daɗin harkar nan.
Eh mana, za a ga wulaƙanci wallahi ba mu ci.
Ai so nake kawai a gane farko za mu saka close up din shi na ta zuwa yana lumshe ido, shi ya biye neman da ido kuma kana kallon sa ba ta cewa Tana ta bayani.
Tana ta zancen zuciyar. Wato gayan nan dai dole sai ya auri yarinyar nan.
Na dai shaida masa wallahi.
Allah bai sa.
Ma'ana mun Muna garzarsa.
A wannan mutuncin na magani.
To me ya haka laifin me yi?
Ki bashi.
Laifi mini tun da na gan shi ke tuzumai ni. To Allah mai ƙoƙari, aikin nan za mu yi shi sharp sharp, za mu yi shi cikin kwanciyar hankali. Duk sirrin da aka ce za a yi, daga lokacin da aka baka sun ka karanta, ka cire wane ne ki hawa farin lema, ki tashi daga hawa ki koma karakter da aka baki kawai, ki zama haka. Yau ki koma Lami, auta ta zama auta, in yar iska ce ke ki zama yar iska ki, babu haka muke da buƙata. An gama ki koma ki sa hijabin ki. Yauwa, malami ya aro kalmomi, ya hakura da abin da yake, ya zo ya abin da ya kamata. To Allah, a gurguje, wannan shi ne abin da muke buƙata a girmama na gaba. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu fara sa.
Me yasa Bifa yake dariya?
Ni zaki tambaya.